Ga wani abu nan za a yi.
Tafi babu daɗi. La ilaha illallah.
Allah tsare.
Tsakanin Abu Katalla. Wala hawla wala quwwata illa billah. Da shida mai salatin naira. La ilaha illallah. Abu Katalla mai salatin.
La ilaha illallah. Da ta kashe da bishiya ko ɗauka. Ina Habu Kacalla. Wallahi na aza dogon da zai daure. Dogo! Ina Alhaji Mara.
Sannu na yau da na gobe, sannu mazan jiya goga fadan jiya sun san bale da bawan sarki da ɗabale mazan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka kare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba ba na fura ba. Dan auduga da goro na dan ana a shagon mafara na zaune daga gari ba sai da gari ci gaba.
To masu kallon mu, mai gidan Dogon Messi ne ya ci ya zo yake yi mai liƙi masu kallon. To masu kallon mu, yan magen kuɗin ne, da Allah, da Allah tsaya, da Allah kaka kare mu, da Allah. To ga yan magen nan an ɗauko waƙarsa, kaka shiga gaban mu da Allah, ya haƙuri ɗan tsaya. Kai, ya muna ma magana kana mana fata. Ka dinga yin kai. To ga mai gidan Dogon Messi yana liƙa masa. To masu kallon mu, yan magen kuɗin kenan da shi da wato Dogon Messi.
Yakin muna goye ba na uban nan kai. Saurara mu, saurara mu, kiyaye da kuɗin kaya ba na ka ba ne kai, dogon nasu, kai dogo, sakwara, ga wani, gyara ka sakwara.
To masu kallon mu, ga dai 'yan kallo can suna ta hayaniya da ɓangaren 'yan magen da kuma wato ɓangaren Dogon Mesin masu kallon mu.
Allah ba za mu ba kuɗin abinci ba. To, zo shamaki. Zo nan. Gyara gani gani.
To masu kallon mu, takaddama ce dai ga ta nan ana ta fafatawa, ga kuma 'yan magen can 'yan ɓangaren sa wato masoyansa na gidan, wato masoyansa dai sun riƙe shi suna ƙara kurara shi masu kallon mu.
Ina dogon Messi.
Garkuwan
Da Allah ba za ka kai labari ba.
Garkuwan wa?
Garkuwar kurma ya ci da ke gari ya rinta. Kare ya ci bashin kura na biya ba daɗi.
To masu kallon mu.
Allah sai ya biya bashin.
To masu kallon mu, kun dai ji abin da Ciyaman Aminu Nastan yake faɗa akan 'yan magen kuɗin, akan damban su na Dambe Warriors da garkuwan. Masu kallon mu, ga wannan wasa nan an take an raba rana tsakanin wato garkuwan Bahagon Shagon Alabo da kuma Bahagon Bahagon 'Yan Sanda, wanda Bahagon Bahagon 'Yan Sandan ya kashe garkuwan Bahagon garkuwan Shagon Bahagon garkuwan Bahagon garkuwan wato garkuwan Bahagon Shagon Alaban masu kallon mu.
Ya shiga.
Wato mai bakin wando dan gajere-gajere da hankici a bayan aljihun shi na baya fari daga ɓangaren arewa. Shi kuma garkuwan Bahagon Shagon Alaban shi ma shine mai bakin wando da 'yan Zariya fara, wato daga ɓangaren kudu.
Shago, sun san ba daɗi, sun san ba daɗi.
To masu kallon
Garkuwa, la ilaha illallah, Allahu alaihi wa sallam. Na sarki ne na kuka, wala hawla, ya mutu, ya mutu ba garkuwa, wala bangon nan, Bahagon Garkuwa, Bahagon Garkuwa, Bahagon Garkuwa, shamaki, wala hawla wala gasa kada Bahagon Garkuwa, gasa kada Kaduna, gasa.
Gashi nan kowa ya riƙe hannu. To masu kallon mu, Bahagon 'Yan Sandan ya kai hari.
Wallahi ana mugun dambe, sallallahu alaihi wa sallam.
To masu kallon mu.
Na ba sa sha ruwa a gatar mu ƙarshe. Shamaki, shamaki, oya, shamaki, oya, ya yi.
Ayya! Ya masu kallon mu, wallahi wallahi garkuwan Bahagon Shagon Alaban ya hallaka Bahagon 'Yan Sandan. Masu kallon mu, gashi nan sun gaisa da shi abokin wasan nashi.
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son san bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka kale na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuba ba na fura ba. Dan auduga da goro na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci ganai.
Sun haƙuri sun ƙyale mu, kuma ku yi haƙuri sakamakon ba a kawo muku wasan duka ba. Kun san na kamfani ne, wai ba sa so a dinga ɗauka, amma insha Allah muna tunanin nan gaba za a dinga ɗaukar, za a gyara. Eh, ayya! Masu kallon mu, shi ma wannan kisa ya zo da waibuwa na wato Inuwan Kudu da kuma wato wannan bahagon na ɓangaren Gurmaɗa, wanda shi wato Inuwan Kudu na mai maciji, wanda ake wa lakabi da na mai maciji, wanda ake wa lakabi da na mai maciji ya kashe.
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son san bale da bawan sarki.
An buga ya buga, an buga ya buga. Musa kuma an buga ya buga.
To masu kallon mu, ga dai wasa nan ya haɗu tsakanin Musan Ibola da kuma Sakwara Shagon
Abu. Sabon kurna. Ka fita fili dogon.
Mai bakin wandon shine Musan Ibola daga ɓangaren kudu, shi kuma mai wandon
Da jihar Katsina na Allah ta.
shine Sakwara Shagon Abu daga ɓangaren arewa.
Gafa karodin mutum Hadeja. Gafa ka
A shafa mai waƙa nan kusa da su yana musu magana kan wannan wasa.
Amma ya kwanta yan takalmi ne.
To kusan dai minti to masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan.
Ya ɗau halin wada Hadeja, ya ɗau
To masu kallon mu, wallahi Musan Ibolan ya lafta wa sakwaran hannu. To ga dai sakwaran nan kamar yayi fushi. Masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. Masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. Wallahi sakwaran kamar yayi fushi. Masu kallon mu, to masu kallon mu, inna lillahi wa inna ilaihi
Musa, ta ba da uwarka, ta ba ka saka ƙarfe, ka saka dutse, ka saka ƙarfe.
Karaba, karaba.
Musa na ba su la ilaha illallah. Gyara badaru, gyara badaru. Ya uban nan kai, kai rodan mutan Hadeja, kai dutsen shi na faɗuwa, kai na Hadeja, la ilaha illallah.
Ga dai wannan wasa nan har yanzu dai. Ayya! Ya masu kallon mu, wallahi Musan Ibolan kamar da wasa ya halaka Sakwara Shagon Abun. Masu kallon mu.
Ko sauri, ko sauri.
Dama Sunusu Ɗan Auta yana cewa Sakwara ya ɗauki damban da wasa, sai kuma ga yanda wasan ya kasance.
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son can bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar 'yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, nuna ka kare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuba ba na fura ba. Dan auduga da goro na ɗan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci ganai.
Kwaza bolo kowa shi ya
Sannu da fama baleri, sannu da fama dan Abdu, sannu da fama Badar.